Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Jinin Jikina, wanda yake zuwar muku duk ranar Asabar, wallafar Maman Nurul Huda. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu saurare, makon da ya gabata mun tsaya inda Amir ya ce, "Na baki nan da sati ɗaya za ki fahimci menene so." Buɗe motan ta yi ta fita, a ƙofa ta tarar da Anwar ya ce, "Ke zo nan." Jiki na rawa ta ƙarasa gaban shi, ya ce, "Daga ina kike?" Ta ce, "Asibiti ne muka je." Ya ce, "Wa ya dawo da ke?" Ta ce, "Ya Amir ne." Ai sai ta ji saukan mari. Ya ce, "Ashe ba na hana ki kula wani ba?" Za ta yi magana ya katse ta da cewa, "Kina faɗin ko kalma ɗaya ne zan fasa miki bakin nan." Fushi ta yi ta shige gida. Yau for the first time da ta fara barin shi tsaye. Baki sake ya bi ta da kallon mamaki. Ya ce, "Ikon Allah." Ni ko na ce, "Yo ba dole ba, ka fiye zuciya ga sauran fushi da duka." Bayan kwana 3, sosai Amar ya samu sauƙi yana iya tafiya da kanshi. Ummi ce zaune a asibiti da Samha ta zauna a dadduma ta cika ta yi fam domin ta gaji da kwanciyar asibiti. Shi ko ya kwanta a gado yana satan kallonta time to time. Kallon Ummi yayi ya ce, "Ummi, ki je gida kawai ki huta, kar ki yi zazzaɓi, kin ga tun jiya kina fama." Ummi ta ce, "To wa zai zauna da kai?" Ya ce, "Ga Sam nan, kuma ai in charge na nan." Murmushi Samha ta yi a ranta ta ce, "For the first time tsoho ya yi abin kirki." Ummi ta ce, "Waye kuma Sam?" Kallon Samha ta yi ya ce, Ummi ta ce, "Oh, okay, to Samha ki zauna da shi." Kallon shi ta yi ta sakar mata wani ƙayataccen murmushi. Hararen shi ta yi ta ce, "Ummi, in za shi toilet wa zai kai shi?" Kafin Ummi ta yi magana ya ce, "Ai in charge na nan." Ya ƙare magana da yin murmushi ƙasa-ƙasa. A ran shi ya ce, "Tsohon nan dai da baki so ki yi jinya yau aikin shi zaki." Ummi ta ce, "Kar ki damu daughter, Usman na nan zai duba shi." Ji ta yi kamar ta kurma ihu, ji ta yi kamar ta shaƙe shi, gashi akwai show. Ummi ta ce, "Insha Allah gobe za ki koma gida." Ta ce, "To Ummi." Ummi ta ce, "To na tafi, Ismat za ta kawo miki abinci da wani abin buƙata." Ta ce, "To." Ummi na barin ɗakin ta juya ta kalle shi. Ta ce, "Sannu da ka haɗa wannan abin, me zan ma?" Ya ce, "Ba kuma, I just want to see you suffer." Wani ihu ta yi ta ce, "Ashe yau akwai drama, domin zan koya maka hankali, tsoho ba wayo kawai. Tsoho ba wayo kawai, in ba iskanci ba ina matar da ƙaninka zai aura za ka sa ni gaba don baƙin ciki kamar ni na hana ka aure. Shi ma munafikin Amar ɗin ya tafi ya bar ni, ko ganinsa ban taɓa yi ba." Murmushin rainin wayo ya yi mata, domin yana jin sanda Ismat ke ce mata Amar ya je Abuja. Masifa take yi ta inda take shiga ba nan take fita ba. Shi dai shiru yana kallonta domin shi kaɗai ya san irin rashin mutuncin da ya tanadar mata. Misalin ƙarfe 8 Amir ya shigo da basket ɗin abinci. Ganin ta yayi zaune a dadduma ta haɗa rai. Murmushi yayi ya ce, "Amarya, lafiya kuwa?" Ko kula shi bata yi ba, ta ci gaba da danna wayarta. Amar yayi murmushi ya ce, "Amaryar rikici take jin yi." Ajiye basket yayi ya ce, "Ai gwamma in tafi in bar ku, kar ta haɗa da ni." Murmushi Amar yayi ya ce, "Da ya fi maka, because inda ta kumbure haka za ta yi explosion kamar bomb." Har Amir ya kai ƙofa zai fita ta ce, "Ka zo fa ka zauna da ɗan uwanka dan ba zan iya ba." Zai yi magana Amar ya ce, "Tafi abinka." Ya ce, "Ai dama." Yana fita wayarta ya yi ƙara, miƙewa ta yi ta sha rawa kafin ta ɗaga. Shi dai kallon ta yake a ran shi ya ce, "Ita dai komai ta iya, yanzu ta gama karatun Alƙur'ani kamar 'yar Sudais." Ta ce, "Ya dai Hafiz?" A can ɓangaren Hafiz ya ce, "Kira na yi in faɗa miki akwai show by 9 p.m. a Youth Center." Ta ce, "Ai zan zo, ka bani nan da minti 30 sau Su stars za su zo ne? Ya ce, "Eh." Ta ce, "Ai irin haka baya wuce ni." Yanke wayar ta yi, ta yi murmushi. Agogo ta duba ta gan ƙarfe 8:40, ta ce, "Good." Tashi ta yi ta ce, "Kai tsoho, ga abinci in ka ji yunwa, zan je kallon show." Miƙewa ya yi ba tare da ya yi magana ba, ya je ya kulle ƙofar ya zare key. Ya ce, "To sai kin dawo." Zaro ido ta yi ta ce, "Hello, hi, bye bye, dama kana da lafiyar da zaka iya kulle ƙofa? Ka sa Ummi ta sa in yi jinyar ka? To baka isa ba sai ka buɗe." Ya ce, "To ina jira in ji abin da zaki." Ta ce, "Okay, za mu gani, domin yanzu zan danne ka in ƙwace." Zuwa ta yi, amma kafin ta ƙarasa ya saka key cikin wando yana dariya ya ce, "Oya, zo ki cire." Zama ta yi ta fashe da kuka, ya ce, "Wai kin fara kukan ne tun dare bai yi ba? Ai alƙawari na yi ba za ki yi barci yau ba." Ta ce, "Mugu kawai." Ya ce, "Yes, ni ne." Kwanciya ya fara bacci hankali kwance, ita ma gajiya ta yi da kuka har barci ya ɗauke ta. Da misalin ƙarfe 12:30, Ammar ya farka daga bacci. Tashi ya yi ya zauna ya kalli Samhat da ke bacci hankali kwance, ta ma manta a asibiti take. Murmushin mugunta ya yi ya ce, "Yau za ki gane shayi ruwa ne domin tsoho zai addabe ki." Tashi ya ɗauko basket ɗin abinci. Ya ga bata ci nata ba. Buɗewa ya zauna a cushion ɗin da ke ɗakin domin special ward ne, babu abin da babu. Zama ya yi ya cinye shi tas har da neman ƙari domin wani yunwa yake ji. Tashi ya yi ya je toilet ya wanke hannu ya dawo basket ɗin ya kalla ya gan bobo a ciki wanda Ummi ta bayar a bawa Samhat. Domin ɗan zaman da suka yi a asibiti ta lura cikin dare Samhat sai ta sha bobo take barci. Murmushi ya yi ya ce, "Wow, my bobo." Ɗaukawa ya yi ya buɗe ya fara sha ɗaya bayan ɗaya har ya shanye gora bakwai. Rufe goran nan ya yi kamar ba a taɓa ba. Sannan ya je gabanta yana kallon fuskarta. Ya daɗe yana kallonta kafin ya gyara mata suman da ya rufe mata fuska. Kallon ƙaramin bakinta ya yi mai tsiwa, har ya kai hannu zai shafa sai ta fara juye-juye. Buɗe idon da za ta yi sai idon su ya haɗu. Kashe mata ido ya yi, ita ko a zabure ta miƙe da salati a baki tana gyara dogon riganta da ya ɗan sauka ana ɗan ganin ƙirjinta. Ta ce, "Hello, hi baba, me kake yi a nan?" Ya ce, "Hi bye bye, zuwa na in ci mutuncinki." Ya ƙara magana yana kallon ƙirjinta. Gyarawa ta fara yi ta ce, "Ni fa ban san iskanci, wannan ai iskanci ne." Ya ce, "Ai iskancin nan baki so yi shi za mu yi yanzu." Zaro ido ta yi ta ce, "To wallahi baka isa ba, in kai ɗan iska ne ni ba ƴar iska ba ce, kai ko kunya baka ji, ina matsayin budurwar ƙanin ka za ka nemi ka yi iskanci da ni? To wallahi gwamma in bari ka keta min haddi, gwamma da in bari ka keta min haddi gwamma in rasa rayuwata." Ya ce, "Okay, za mu gani." Yi ya yi kamar zai faɗo mata, ta yi saurin kaucewa. Ta ce, "Kai mugu banza, kar ka manta da jinin jikina kake rayuwa, don haka kar ka kawo min iskanci." Ya ce, "And so, ai ba ni na ce ki bani ba, iskanci ki ne ya sa kika bani, an ga handsome har da wani haɗe bakinmu da sunan bani numfashi. Tur da mai hali irin naki." Haushi maganar shi ya bata, ji ta yi kamar ta shaƙe shi. Cikin jin haushi ta ce, "Baka ma gode ba da na haɗa bakina da dogon bakinka, ka san maza nawa ke mutuwar son wannan bakin nawa? Amma ban ga laifinka ba, domin taimakon ka na yi, da na barka ka mutu da ya fi min." Zuwa ya yi dab da ita ya ce, "Bakin waye dogo?" Ta ce, "Naka mana." Ba tare da ya yi magana ba ya juya zuwa toilet. Daidai wajen madubi ya tsaya ya ce, "Ki kalli kanki da kyau, za ki san kin fi ni muni domin na fi ki kyau nesa ba kusa ba." Ta ce, "Ai ba sai na kalla ba, ko makaho ya san na fi ka kyau." Za ta yi magana ya haɗe bakin su. Mutsu-mutsu ta fara domin dukan ƙirjin shi, amma ya ƙi bari, ya daɗe yana kissing ɗinta har ya fita hayyacin shi. Sai da ya gaji, son ran shi ya barta. Kuka ta fashe da shi ta ce, "Oh, na haɗu da tsohon ɗan iska." Shi ko a ran shi ya ce, "Na yi fuck up, me yasa bana iya controlling kaina in ina gaban yarinyar nan? Yanzu ai sai ta raina ni, ta ɗauka son ta nike yi." Haɗe rai ya ce, "Ke mi haka kike wa mutane kuka? Har ki ga na yi miki ƙaramin abu abin nan, ki ɗauka son ki nike. Ni bana son ki ko kaɗan." Cikin kuka ta ce, "Allah ya isa tsakanina da kai mugu kawai. To in dai wannan ƙaramin abu ne a gunka, that means kana yin wanda ya fi wannan." Wani kuka ta ƙara fashewa da shi, sai cewa take, "Hello, hi, bye bye." Buge mata baki yayi ya ce, Daga yau kar ki ƙara min Allah ya isa, in ba haka ba za ki sha mamaki. Kuka ta fashe da shi domin ta ji zafin buge mata bakin da ya yi. Shi ko fitowa ya kwanta ya bar ta a toilet. Bayan minti 10 sai ga ta ta fito tana riƙe ciki, alamun yunwa take ji. Direct gaban kula ta je ta buɗe. Ga mamakin ta ta ga wayan. Kallon gefen shi ta yi, sai ya kau da kai. Murmushi ta yi da ta ga wurin bobo, ta ce, "Shi yasa nike son ummina." Da farin ciki ta ɗauka, sai ta ji shi ba nauyi. Buɗewa ta yi ta gan babu. Cikin tashin hankali ta fara buɗe marfin bobo. Gora ɗaya ɗaya bayan ɗaya, amma empty ne. Kallon gefen shi ta yi ta ce, "Kan uba, yau akwai hai bye bye a ɗakin nan." A fusace ta tashi ta ƙarasa inda yake kwance, ta riƙe ƙugu. Ta ce, "Sannu tsohon mugu, abinci ka cinye don mugunta, baka tsaya a haka ba ka shanye min bobo, to yau za ka ga rashin mutunci, domin wallahi kowa a gidanmu ya san gwamma a shanye min bobo da a shanye min bobo, gwamma an sace min waya." Kallon ta yayi daga sama zuwa ƙasa ya ce, "Please let me sleep in peace, domin na ƙoshi da ina buƙatar hutu." Wani ihu ta yi ta ce, "Kan uba, na rantse da Allah sai ka biya ni bobo na, don wallahi ba yarda zan yi ka ku ji min rainin hankali, kai ka cinye abinci kafin ka yi bacci, shine don mugunta za ka cinye min nawa, don mugunta ni gaskiya ba zan yarda ba." Ta ƙara magana tana karkaɗa ƙafa. Ya ce, "To yanzu ya kike so in yi? Domin ni na ɗau kin ƙoshi ne, shi yasa na cinye, ashe ci zaki, kuma ai ke ma kin taɓa min bobo a ɗakina." Ta ce, "Ku ji min mugun azzalumi mara imani, in ba don mugunta ba, ai kai ka san kai ka kasa ina buƙatar in ci abinci saboda jinin jikina." Ya ce, "To yanzu ya kike son a yi?" Ta ce, "Biya na za ka yi ko ka amayo wanda ka ci." Ya ce, "To in ban jin aman fa?" Ta ce, "Wallahi sai ka amayo shi, don ba zai yiwu ka ci ka ƙoshi ka kwanta hankalin ka kwance ba. It's not possible ni kuma in kwana da yunwa." Ya ce, "To ki yi abin da za ki, don ni dai a bacci nake ji." Ya yi magana yana ƙoƙarin kwantawa. Ai jawo shi ta yi, har wuyan t-shirt ɗin rigar jikin shi ya ɓarke. Ta ce, "Na rantse mutum ya yi abin da zai ɓata min rai yanzu ko zai gan ba daidai ba. Ehe, ni dai in faɗi tun yanzu kar ran mutum ya ɓaci." Ya ce, "To wallahi in baki bari na yi barci ba, ranki zai yi mummunan ɓaci." Ta ce, "Wallahi sai dai ran ma, amma ba nawa kaɗai ba, ku ji min rainin wayo." Ya ce, "Wa ke raina miki wayo, ni sa'anki ne?" Ta ce, "Ai wannan babu wani maganar sa'a, mugunta ne kamin kuma sai na rama, tsohon banza wanda baya iya sauƙin haƙƙin iyalan shi." Ita fa bata san ma'ana take, ita bata ma san ma'anar sauke haƙƙin iyalin ba. Ji ta yi an yi faɗa a maƙotansu mata da miji, matar ta ce, "Tsohon banza, ba ka sauke haƙƙin iyali," shine ita ma yau ta faɗa. Zaro ido yayi ya ce, "Wani irin haƙƙi kenan kike nufi?" Ta ce, "Ai ka fi ni sani, mugun kawai ɗan duniya." Ya ce, "To na gode, amma ki yi haƙuri, in an mana aure zan sauke haƙƙin." Ta ce, "Aure da kai da wa? Ai sai dai ƙaninka, don ni ba zan auri tsoho ba." Ya ce, "Na nawa kuwa? Ke da kika zo har gida kika nemi aure na wajen ummina, kuma ni dai ba son ki nake ba." Ta ce, "Dama wa ke son ka? Ai cewa aka yi Amar zan aura." Ya ce, "Fool, ai ni ne Amar." Wani ihu ta yi ta ce, "Wallahi sai dai a fasa an kai ni Amar, ni me zan yi da tsoho? Allah kaɗai ya san matan da ka yi kisan, wa ma ya san ko ka wuce wurin." Murmushi ya yi ya ce, "Wani wuri kenan? Yi min bayani." Ta ce, "Ban da lokacin ɗan iska irin ka." Murmushi ya yi ya ce, "To bari in kwanta tunda baki da lokaci na." Kwanciya zai yi amma Samha ta yi tsalle ta haye bayan shi ta ce, "Sai mu ga inda za ka yi barci." Ya ce, "Oh my goodness, za ki saka ko sai na yarda ke?" Ƙara riƙe shi a wuya ta yi, ta matse sanda ya saki ƙara. Ta ce, "O ka ɗauka kai kaɗai ka iya mugunta?" Ya ce, "Sako ko in baki mamaki." Ta ce, "Babu inda zani wallahi, yau ba kai ba barci." Ya ce, "Ki yi wa Allah ki bari in huta in samu barci, wallahi kaina ya fara bugawa." Ta ce, "Allah ya sa ya fashe ɗan rainin hankali." Miƙewa ya fara zagaye ɗakin da ita. A baya, har ga Allah kanshi na ciwo. Cikin dauriya ya ce, "Sam, please ki yi haƙuri, wallahi I'm seriously feeling headache. Kin ji, bari in kwanta, you know my condition ko?"
Ta ce, "Your condition is not my problem, just make me sleep." Ya ce, "Okay." Zagayawa ya fara yi da ita, yana jinjiri. Ita ko wani daɗi ta ji a bayan shi. A hankali barci ya ɗauke ta. Jin shiru kuma nauyinta ya ƙaru, shi yasa ya gane ta yi barci. Ya ce, "Sam, Sam, Sam." Can ƙasan maƙoshi ta amsa da mm. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Thanks goodness, she's asleep." Ƙarasawa ya yi gado ya kwantar da ita, shi ma ya kwanta ya aza ta a ƙirjin shi ya rungume. Kiran sallar farko ya tasar da ita daga barcinta mai daɗi. A hankali ta buɗe idonta, jin an rungume ta ya sa ta kalle shi. Barci yake hankali kwance, tsayawa ta yi tana kallon fuskar shi, ta ce, "He's handsome and cute." Shafa sumar kanshi ta yi ta lumshe ido ta ce, "Matsala guda ɗaya ne shine shekarun shi." Har za ta taɓa lips ɗin shi ya buɗe ido yana murmushi. Da sauri ta yi yunƙurin sauka ya jawo ta. Ya ce, "Repeat what you just said." Ta ce, "Ban ce komai ba." Ya ce, "Dama dai ina son in faɗa miki ne. Don't fall for me domin ina da wanda nake so." Murƙula baki ta yi ta ce, "Hello, hi, bye bye, go to hell, kuma ina son ka sani I always do direct opposite of what people don't want to. So it's possible I may fall for you, and if that happens you have no choice than to love me back fiye da wanda nake yi maka." Ya ce, "Hmm," domin ya ma rasa abin da zai ce, dan da ta san zuciyar shi da bata faɗi haka ba. Toilet ta je ta ɗauro alwala ta tada sallah. Tana idarwa ta miƙe ta jawo waya ta kira Hafiz abokinta. Yana ɗagawa ta ce, "Ya dai Hafiz, ya show ɗin jiya?" Hafiz ya ce, "Ai bari an sha da ke. Jiya an yi bidiri amma me ya hana ki zuwa?" Tsaki ta yi ta ce, "Kai dai bari, wani tsoho na tsaya jinya, amma yau ka jira ni zan zo." Shi kuwa kallonta yake yana murmushin mugunta. Tana gama wayar ta ajiye wayar a tebur ta miƙe tana waƙar jinin jikina. Kallon wayar ya yi murmushi ya ce, "Perfect." Miƙewa ya ɗauki wayar, dama akwai wani ruwa a roba da cleaners suka yi using ba su fitar ba. Ya ce, "Sam, kalli." Juyawa ta yi ta kalle shi. Ɗaga wayar ya saka ruwa yana murmushi. Da gudu ta zo ta ce, "Hello, hi, bye bye, wallahi sai ka biya ni. Na rantse, ka san ya aka yi? Baƙin mugu ya siya min wayar ne? Da ƙyar Ammi ta tursasa shi domin shi ɗan mugunta ka saka a ruwa, wallahi sai na rama." Wayar mai tsada ta saka a ruwa tana huci amma still haushi take ji. Ya ce, "To miye na haushi, ba kin rama ba?" Ta ce, "Ai ka cuce ni." Ko wayar ta samo a ruwa ta fara ƙoƙarin buɗewa. Ta ce, "Hello, hi, bye bye, Allah ya sa number star ɗina na cikin sim." A ranshi ya ce, "Oh, number ya dame ta yanzu, zan yi maganinta." Ƙwace wayar ya cire sim ɗin ya karya ya take wayar. Wani ihu ta yi da ya sa shi toshe kunnen shi. Ta ce, "Wai me na yi maka ne?" Ya ce, "Ba komai." Kuka ta fashe da shi, sai kuma ta ba shi tausayi. Rungumo ta yayi ya ce, "Yi haƙuri, yanzu zan siyo miki sabo, kin ji?" Ta ce, "To ya zan yi da number?" Ya ce, "Ki share kawai." Da ƙyar ya lallashe ta ta yi shiru, wanda sai da ya goya ta ta koma barci. Riƙe kai yayi ya ce, "Yau na ga mai jinya. Eh, inda haka ake jinya da hawan jini ya kashe marasa lafiya." Da safe shi da kanshi ya haɗa kaya ya ce in charge ya kai su gida. Ummi da ke zaune tana shirin zuwa kawai ganin shi ta yi ta ce,
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.